العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 8 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna ashirin da nawa da biyar ga watan March. Muna 25 ga watan March ko ya 2018. Da yadda Allah za mu tashi a cikin siffofi 11 wanda Allah ke faɗi na bayansa na ƙwarai ko a cikin Suratul Furqan. Allah ya sanya mu cikinsu. Mun tsaya kan aya ta nawa? 64 ko da uku ne? An tsaya 63, za a tashi 64. Da fata abubuwan da za mu faɗi don za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Idan mu manta ba, kaga ƙarshen sura na da alaka da farkon sura din. Ya farkon sura ce ne? Ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Tsarki ya tabbata ga wanda ya saukar da alqur'ani ga bawansa domin ya zamanto mai gargaɗi ga dukkan halitta gaba ɗaya. Kaga maganan bawansa yayi a farkon surar ko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshen surar sai ya zo da kuma wasu bayinsa kuma su. An fahimci wannan? Wanda wannan bayin nasa za a samu matsayi ne don sun bi wancan bawan na farkon surar. Shi za ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum jahiluna qalu salama. Sai walladhina yabituna li rabbihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai ɗin nan ba a sallama da a tafiya kaɗai suka tsaya ba. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, waɗanda kuma suke kwana suna sujjada da tsayuwa ga Allah mahalicinsu. An fahimci na karatu? Ma'ana ba su wasa da ibada kenan. Su bayan Allah na kware ibadar Rahman ba su wasa da menene? Ibada. Wannan ma yasa ya bi tuna suna kwana. Ya ce wane ya kwana sallah, me yake nufi? Na'am, da Hausa ce wane ya kwana sallah, me yake nufi? Ya me? A yawa, ya kwana tsaye da Hausa kenan. Wannan shine fahimta cewa ne ya kwana yana, ya ce ya kwana yana zawo, me so ɗaya zawo so biyu, kaga daren gaba ɗaya yake zawo ai. An fahimci wannan? Na kama wannan ne don ka gane ayar. Ita ba cewa ta ka kama sallah tun farkon dare a ƙarshen dare ba. An fahimci na karatu? Albaituta na nufin abin da aka yi shi da dare. Shi yasa Abdullahi dan Abbasin ke cewa man salla ba'da al-isha'i rak'atayn fa akthar faqad bata lillahi sajidan wa qa'ima. Duk wanda ya koda nafila biyu da cikin dare ko fiye da haka, to ya kwana na Allah sujjada da tsayuwa. So kada ka ce bi tuna saboda sun kwana shikenan kawai sai ka samu ka sha. Wa ke sha? Aka ai naske ai da sauƙi sauƙi ai na da ne suke bai. Eh, Sai ka sha ne abin da ke hana bacci ko tramol ko waye waye haka nan dai. Kai ta sallah, kai ta sallah, an ce ya bi tuna. A babin da ake nufi kenan. Balman na Allah ma bai yadda kai wannan sallar ba. Da wasu cikin sahabbai suka je gidan manzon Allah suka tambayi ibadar sa, aka gaya musu. Ai kamar sun raina ibadar ne ko? Suna ganin shi bai yi da yawa tun da shi an ga mai gafara. Wani ya ce shi ko daga yau bai ƙara bacci, kullun dare yadda ya ga rana haka zai ga dare, yana wa Allah sallah kawai. Manzo Allah sai ya yadda, sai ce a ma balu aqwamun yaquluna kaza wa kaza, amma inni la'akhshakum lillah wa atqakum bih. Me yasa wasu mutane suke cewa kaza da kaza? Ku sani ba wanda kai tsoron Allah. Manzo Allah ya gaskiya? Ƙwarai da gaske. Na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah, amma na kai nafila da dare wa arqur, kuma na kai bacci. So maganan kai ta yi tun farkon dare har gari ya waye, la mahalla lahu min al-i'rabi, baya da mazai a shari'anci. Illa kawai menene, duk sallar da kai tun ma sallar isha'i sunan ta kiyamul laili. In ka ga dama da gama isha'i ka yi ta, ka ta baccinka da babu gara ba daɗi. In ka ga dama ka tashi tsakiyar dare, ina laifi? Abin da ya fi kyau ya fi lada, ka tashi ƙarshen dare. Ka gane karatun? Ƙarshen dare, domin ƙiyamun laili su ake sada ta da sallah su bayi. Kar ka tashi ƙarfe 1 ka kama sallah, ka kama waye, ƙarfe 4:30 sai ka fara gidi, 5 ka wuce. Da kai da farka za ce assalamu alaikum wa rahmatullah, an yi sallah mai sallah su bayi. To haka yanzu ka yi ɓatan makatanta, garin neman gira ka rasa ido, gara ba ka kuɗi ba da ka rasa sallah su bayi. An fashe na karatu? Allah ya zo da kalmar ya bi tuna ne domin su Laraba sun san a irakta albaituta, sun san abin da ake nufi, suna nufin daddare ne. Da Hausa ce ba ta fasarwa, sai ka ce kwana ɗin ya kwana yana kaza. Amma su Laraba sun ma na baituta ba dole sai an ɗauki duka daren gabaki ɗaya ba. Qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan ma za yastajilu minhu almujrimun. Ina mai lamban ayoyi? Suratul Yunus aya ta 50. Haka ne? Haka ne? Aya ta 50 a suratul Yunus. Ya ce kul ara'aytum, ka tamce masu me za ku ce in atakum azabu bayatan aw naharan, idan azaba Allah za ta zo muku da menene da dare. Kaga bayatan na nufin dare kenan, ba dole an kwana na yi ba. Aw naharan koko da menene da yini. Ma za yastajilu min almujrimun, menene masu laifi suke gaggawa azabar ta zo, in ta zo da rana ko da dare mai riba su. Suratul Arafi na cewa aw amin ahlul qura an ya'tihim menene basuna wa hum na'imun. Shin mutane alƙarya sun yadda azaban mu ta zo musu? Sai ta fasara mai bayatan nan, sai ce wa hum na'imun, suna bacci. Ashe albaituta na nufi abin da kai da dare. Shine Allah ce wallazina yabituna li rabbihim, wanda suke kwana. Bai ce wallazina yabituna sujjadan wa qiyaman kadai ba, in ya faɗi haka fa ya wadatar. Da zai ce wallazina yabituna sujjadan wa qiyama, wanda suka kwana suna sujjada suna tsayuwa, karatun ya kai ko bai kai ba? Amma sai ce ma yabituna li rabbihim, dan me? Dan ya nuna ma cewa suna sallar daren ne dan neman yardan Allah. An fashe na karatu? Ba dan neman suna ba, ba dan gari ya rikice ba. Kasu mutanen mu sai abu ya tsaya, in nan kasuwa ne komai ya tsaya cek, in ma'aikaci ne promotion bai hito ba, to daga ta malam Allah ga ma wata sallah da zai daddaren nan in ga wa Allah. Kaga shi sai matsala ta taso zai sallar dare shi. An fashe na karatu? Amma su waɗannan yabituna li rabbihim, suna yi ne dan neman yadda Allah malicin su, kuma suna yi sai sujjadan wa qiyama. Da sujjada da tsayawa ce ake fara yi ne? Na'am. To me yasa ya fara kawo sujjada lahuma? Na'am. Saboda duk cikin sallah ba inda kake kusa da Allah kuma kana cikin sujjada.
An fashe na karatu? Sujjada ita ce mafi menene? Mafi daraja cikin sallah gabaki da. Wallazina yabitu, to yanzu misali in kai kare a sallah me kake? Tsayuwa kake yi? In kai ragewa a cikin sallah ma ta rage shi da yake gyara ta da sujjada, domin muhimmancin sujjada shi za fara kawo sujjadan, suna kwana suna sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala wa qiyaman, kuma suna tsayawa ga Allah, ma'ana qiyamul layli kenan. Mun yi karatu da kwa Buhari a sayar Buhari, qiyamul layli farilla ce? Na'am, ko mun da karatu ne ba farilla ba cewa, amma fa in ba ta fa to kan aje aljanna nan za ci wuya. Tabbas ba farilla ba cewa, amma kan aje aljanna ba qiyamul layli za ci wuya. Dan me? Kaf alqur'ani idan yana baka sifofin yan aljanna sai ya kawo maganar qiyamul layli. An fahimci wannan karatu? Sai ya kawo menene? Suratul Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli menene? Yahdharu al-akhirah. Sun wace me? Fil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun inna ma tadhakkaru. Shin wanda ke natsuwa da dare, sai da kawo maganar dare, yana natsuwa da dare, yana sujjada, yana tsayawa ga Allah, yana tsoron lahira, yana ƙauna menene? Rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah. Allah ce shin ka ce musu da wanda suke da sani da wanda ba su da sani za su zo ɗaya ne? Kamar yana cewa da masu kiyamun laili da ba su kiyamun laili za su zo ɗaya? Domin me ya ja masu kiyamun laili kiyamun lailin? Dan sun san matsayin kiyamun laili a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ce amma ba kowa ke wazantuwa ba, sai masu menene? Masu hankali. In kai sauri kaje surar Zariya, sai ce in a inna kanu qabla zalika musinin kanu qalilan min al-layli wa bil ashari hum. Da ya ce mun ba su aljanna, akhidina ma atahum rabbuhum, suna kaba abin da Allah ya ba su. Sai ce za ka ji abin da suka yi, sun zamanto bayan Allah ne masu kyautatawa. Me suke da kyautatawa? Farko abin da ya faɗi sai ce kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, bacci kalan suke yi da dare. An fahimci nan karatu? Za su tashi suna bauta wa Allah, suna sallah, suna karatun Qur'ani, suna roƙon Allah. In ka ji suratul Sajda sai ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum wa tama'an wa mimma razaqnahum. Sai ce me? Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba mu aya wannan lamba wannan ayar kai. To kaji ya ga mu wani yare wanda ni ban ma iya ba. Malam da Hausa na gaya ma, gaman da Hausa. A abin da kawai da racin nan shi za ka yanzu ai. Wai shi ba ma haddacin lambobin ayoyi ba ne ba. Aya ta 17 da ta 18 a sun suratul Zariya. Ina ma ta fahimci wannan. A suratul Sajda kai. Suratul Sajda muke magana. Ita aya ta 9 ce a suratul Sajda. An fahimci wannan? Suratul Sajda. Allah ce suna nisantar da gefen jikinsu ga wurin kwanciya. Suna kiran Allah domin haufan wa tama'an, suna tsoron azaban Allah, suna sa rai ga menene? Ga rahamar Allah. Sai Allah ya ce suna ciyewa daga abin da baka azurta su. Sai ce ba wata rai, fala ta'lamu nafsun, nafsun nan ta hada ko mala'ika ne al-muqarrab, ko mala'iki ne na kusa da Allah bai san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye masu wancan kiyamul lailin ba, min qurrati ayunin, na farin ciki alkiyama. Menene? Jaza'an bima kanu ya'malun, saboda sakayya da abin da suke aikatawa. So kiyamul laili ba farilla bace ba, amma kana da hankali sai ka me? Sai ka riƙe ta da kyau. Yo Ahlul kitabi ma Allah ya bi su kiyamul laili. Laysu sawa min Ahlul kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi menene wa yusari'una wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Surat Ali Imran. Allah ya ce ba daidai ba suke ba ahlul kitab, kada ka ruka dukkan su ne yan banza. A'a, cikin su akwai al'umma wadda take tabbatatta ta tsaya kan addinin Allah.
Sun tuba, da suka tuban ba su zo naka nan ba, yatluna ayatin Allah menene ana allai, suna karanta ayoyin Allah a cikin dare. Ahlul kitabi ma ya karanta ayar Allah aka yabe shi, balle kai ahlul qur'ani. Mannan da kansa da me aka tarbiyyarsa? An da kiyamul layli ne. Ya ayyuhal muzammilu menene illa qalila nisau aw zid alaihi wa rattil qur'ana tartila. Da abubuwa biyu Allah ya tarbiyyar manzon Allah kafin a bashi aikin manzancin, kafin a ce ya tashi ya isar da saƙon, sai da aka mai tarbiyya da abubuwa guda biyu. Qumil layla illa qalila, tashi kai sallah da dare face dan lokaci kaɗan, nisfahu ko da ka ɗauki rabin dare, a wani kusmin qalila ko ka rage kaɗan, aw menene ko kaɗan ƙara. Sannan waratul qur'ana tartila, karanta qur'ani daki daki. To daga nan fa me yasa muka baka wannan tarbiyyar? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu baka zance mai nauyi, za mu ce ka juya duniya ta daina kallon yamma ta kalli gabas. In bai samu tarbiyyar na abubuwan guda biyu ba, aiki mai zai yi gare shi ba. To 'yan siyasa masu ke bata hankalin dare don samu gami na ana saboda da 'yan siyasa nan ko babu su? An kuce babu ma zan kama sunaye ne. In zaɓe ya matso ba su bacci, ana kullawa ana warwarewa, ana kullawa ana warwarewa, dan dai kuma ya ce a daidai. To wanda ke neman duniya ma ke bata hankalin dare, balle kan mai neman lahira, sai ka taɓa cikin ma gafara. Wani kullum sai an gama sallah ba zai raka sana fajiri. Alamar me wannan? Ya yi kiyamun laili ne? Da ya kiyamun laili da bai kasa fajiri kafin sallah suba ba. Wani kullum ne ko wani karatu ne kuma oho, ana sallah mai asuba, Allahu akbar, ai an ce ana yi bayan asuba. Yo an ce ana yi bayan asuba, ai makararre ke yi bayan asuba, kai kenan kullum kai makararre ne? Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce mi walladhina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam, su ne waɗanda suke cewa ya Allah ka juyar da ainihin azabar jahannama daga gare mu. Inna azabaha kana menene garama, azabatta mai lazimta ce, azabar wutar jahannama mai liƙe mutum ce, ta liƙe ma ba ta rabuwa da kai. Kage ce ya ƙuluna, ashe kenan bayan Allah na ƙwarai har addu'a suke yi ko? Suna addu'a ko ba su yi? Haka shiga ji ai. Suna cewa rabbana ya Allah malicin mu isrif anna azaba jahannam, ka juyar da azabar jahannama daga gare mu. Ta yaya za a juyar da azabar jahannama daga gare ka? Na'am Suleiman, ta yaya za a juyar da azabar jahannama daga gare ka? Na'am, a baka aljanna, a baka karatun mutum. Fahimul menene su'al nisful jawab. Ina ganin maka fahimci tambayar ba. Wa fahimci tambayar to shingu Abdul Samad, ya za a juyar da azabar jahannama daga gare ka? Faman zuwa zai adin nari kenan ko wanda kila aljanna fakar faza, to ba ta bace ba. Aha, to da kyau, wato kai ma yanzu kana gida wuta. Gaskiya ne, haka ne. Eh, na gane sai ba ku gano ansa ba, kada ya wahala da yawa, ya isa. Yadda ake juyar da azabar jahannama daga mutum shine Allah ya juyar da duk wani aikin da zai kai ka jahannama din daga gare ka. An gane? Duk aikin da zai kai ka jahannama din sai a juyar da shi daga gare ka, ba ka ba shi. Da zarar baka aikin ba, ka ji jahannaman ne? Shikenan. Na fata fahimci wannan karatu. Da an juyar da duk wani aiki na jahannama ba ka san sa, ba ka ƙaunar sa, ai ba ka ba jahannama. Shine sai anna azaba jahannam. Kaga duk da an ce suna sallah ko suna qiyamul laili, suna kyautata mutane, amma kuma addu'a suke Allah ya kare su daga wutar jahannama. Manzo Allah ba yana cikin addu'a sa ba, Allahumma inni as'aluka jannata wa ma qaraba ilayha min qawlin amalin wa a'udhu bika min nari wa kullu ma qaraba ilayha min qawlin amalin. Ya Allah, ina roƙonka aljanna da duk abin da zai kusantar da ni zuwa ga aljanna, na zance ko na aiki, ka ba ikon yin sa. Ina neman kariyarka daga wuta, kuma ka kare ni daga duk wani zance ko aiki da zai kusantar da ni zuwa wutan ma balle shiga wutan. An fahimci wannan karatu? Ashe bayan Allah na ƙwarai suna tsoron me kenan? Suna tsoron azabar wuta. In kaji mutum ya ce shi yana bauta wa Allah ne ba don tsoron wuta ba ko ba don son aljanna ba, arne ne. An gane? Arne ne.
Domin kwata-kwata ya karyata Qur'ani, bai yadda da umarnin Qur'ani. Ya ga umarnin Qur'ani ba da na yi. Masu shiga aljanna suna neman Allah ya kare su daga wuta, shi mace ba dan tsoron wuta ke yi ba. Dan me yake kenan? Ɗakin banza ke yi. Hatta annabawan Allah ba suna tsoron wuta ba. Ka je labi yayi ka gani da ya kawo tarihin annabawan Allah, wane da wane da wane, da ya zo kan Zakariya ya ba da labarin addu'arsa, la tadharni fardan wa anta khairul warithin, sai ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu, sai ce me? Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sai wallazi ko yawa ya ce duk annabawan nan yusari'una fil khairati, suna sauri wajen aka aikin alkhairi, wa yad'unana, suna bauta mana kuma suna roƙon mu, ragaban, suna ƙaunar aljanna, wa rahaban, suna tsoron wuta. Duk Annabi Musa, Annabi Ibrahim, ko ba kawo suna zuwa a surar, duk su Annabi Ismail, duk Allah ce suna tsoron wuta. Amma kai zai ce kai ba don tsoron wuta kake, to sai ka ci wutan kuwa. Jin tsoron wuta wajibi ne, farillin farilla ne. Yau mana ma maganar banza, to wutar da matarka ke haɗawa a gida, je ka sa hannu mu gani maka tsoron wutar ta gidanka ma sa hannu, balle ta lahira. Yan aljanna ma fa in suka shiga aljanna, da ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qalu inna kunna fi ahlina famanna Allahu alaina wa qana azab as-samum. Ina Nura yake ne? Nura Lungu, Muhammadu Nura, Muhammadu Nura nan nan eh ko da ya ɓoye yawa. Wannan aya wace sura ce? Faman inna kunna fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa kana azab as-samum. Na'am, suratul Tur. Da kyau, in baka kana kon gara Allah ya sara. Suratul Tur kenan. Allah ya ce aljanna suka shiga aljanna suka fuskanci juna, sai su dinga cewa inna kunna fi ahlina mushfiqin, mu a can duniya tsoron wuta muke. Ina menene fi ahlina mushfiqin, mu a duniya tsoron wuta muke. Famanna Allahu alaina, Allah sai mana ni'ima. Kaji ba suna tsoron wuta ne saka ba su aljanna. Ashe da ba su tsoron wutan da za ba su aljanna ha babu. Wa kana azabu samum inna kunna min qablu nad'u innahu al-barru menene rahim. Allah ka samu dace. Sai Allah ce inna azaba menene kana garama, azabar wutar mai lazimta ce, in ta riƙe mutum to sai abin da hali. Allah ya kare mu da kariyarsa. Inna sa'at mustaqarran wa muqama. Haka ne ko makaranta ba? Inna sa'at menene mustaqarran wa muqama. Ita wutar nan dai ta munana a matabbata, a ce na mutum zai tabbata abin ya muni, kuma ta munana a mazauni, a ce wurin zaman ka da Allah za a yi kaji. Ko yanzu a ce kullum gidan biredi kake kwana kake wuni, ya gani dala kuma dala kuma matsala. Kullum wajen wutan biredi kai nan baka zuwa ko ina, kana gindin wutan biredi kai ke menene iza wutar, a matsala ta same ka yi. Insha Allah ka shekara kaza sai ka faɗi. To balle a ce wutar jahannama kai ke cikin ta. Mustaqar sa'ad mustaqarran menene wa muqama. Walladhina
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل.
سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ka mana gafara. Allah ce bayan Allah nan kada ka ɗauka wai a sallah suka tsaya ko? Eh, da sallah da addu'a. A'a, ko ina da su. Eh, kasan shi dan Najeriya. Mun manta ba, malamin shi da ya zo ya karatu nan a majalisi ko? Ce an yi tafaki masallata a duniya in Najeriya na bawan ne wajen sallah. Eh, da ya gama ya ce ga ta malam, ga abin da sai Najeriya ke sallah da yake ba nan ba da wannan abun za a sallar. Eh, ba nan ba da wani abun za a sallar. Da ce in ka zo masallacin sai ka nan ba da 20 sannan ka sallar, to da ka ga ragu. Eh, shi nan Najeriya bai sa taɓa kuɗin shi. Sallah dai zai kama yi. To makariya kake, ba za ka shiga aljanna da sallah kaɗai ba. Ba a shiga aljanna da sallah kaɗai. Ƙarya kake, kaɗai ka ta sha ƙarya. Dole abin da baka so sai ka yi shi. Menene shi? Sai ka kashe kuɗinka. Haka Qur'ani ya faɗi, Allah bai balluba shi. Laysal birra qibal al-mashriq. To sai da kawo abubuwa guda 17. Yace kan ba ku doka idan kuna sallah ba shikenan ba an wuce. Allah ce a ba wuce ba, akwai matsala. Sai da kawo guda 17 ƙarshe sai ce ulaika allazina sadaqu wa ulaika menene? Wannan su ne masu gaskiya kuma su ne masu tsoron Allah. Eh, kullun nan naka da baka sa taba, to sai ka taba su zaka je aljanna. Lan tanalul birra tunfiqu mimma tuhibbun. Ce ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar. Yawwa. Ba ce ai ni ban wasa da sallah. To cewa ba kun yi shiru. Ni ban wasa da sallah, taimakon baki ya ba da miskine. Na'am. Ban wasa da sallah, to taimakawa limamai da ladanai ba. Oh, kaji kowa ya shiru. An zo ni ba so. Kuma sai an tsaya. Ba za a wuce ba. Eh, in ka ga dama ka koma gida kai kuka ka sani. Allah ce wallazina idza anfaqu, yan aljanna su ne wanda idan suna ciyarwa, a shekara suna ma cewa su. An fahimci na karatu? Eh, a to ai ko Zariya din na zun ai ya ce menene wa fi amwali menene? Ko Zariya ya faɗi wannan ai. Ba samu aljanna ba sai da zama cikin dukiyarsu akwai haƙƙi na wanda ke neman a taimaka mai da ma wanda shuru yake bai da shi dan kawaici, irin su Allah ramma nan misali. Ha, kuɗi ke gari shi ne? Na'am? A ku bani amsa, bai kuɗi ne? Yana mi? Yana mi? Yana min jawo? A dama an ce macuci kusa macuci nesa. Ai nan dukkan ba wanda ke kusa da shi kaman ka. Ko? Kai ne muke neman kai saddu zari'a nan wannan. Eh, ka ce yana dan ja su ki taimaka mai. Ba shi ba ne ba. Mun kuka bari mutum ya ja kaya sosai. So kai so kai kan ja ko so kai ka ja sosai. Allah ya sara. Allah ce idan anfaqu, in suna ciyarwa fa lam yusrifu, ba su almubazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba su ruwa. To kaji wa kana bayna zalika qawama, tsakanin ruwa ko da almubazzaranci to nan daidai yake. To yanzu ya za mu gane almubazzaranci a nan wurin? Idan ana neman a taimaka wa Allah ma da 100,000, ka ba da 200,000, ka almubazzaranci? Eh? Ta wuce a ka wuce ka'ida ko ai 100 ake nema. Sai ka ba da 200, ka almubazzaranci? Ba almubazzaranci ba ne ba. Da ai kana nan sai na muka ce ya ba Allah duka dukiyarsa gaba ɗaya. Manna Allah ya hana shi? Na'am? Kaga ba almubazzaranci ba ne wannan. Shi yasa Abdullahi da Abbas ya ce man anfaqa mi'ata alfin fi haqq falaysa bisrafin. Da za ka ɗauko dinari 100,000, ni ban san trillion nawa zai kama ba dinari, don yadda za ka gane karatun Hausa Hausa ba gwari gwari ba. Nisabin zaka yanzu nawa ne? Miliyan 1 da wajen 200,000 ne ko? To wannan miliyan 1 200,000 ha dinari fa kenan guda nawa? Eh? Ba zan dinari 200, dirhami ne 200, dinari 20 kenan. Dinari 20 shine miliyan 1 da 200,000. To in ka je gida ka tara mata ka da uwar gidan na madan, sai ku gama da lissafi zuwa rana ta yau, sai ka gano dinari 100,000 nawa ne.
To sai Abdullahi Abbas ya ce in ka ba da dinari 100,000 wajen taimakawa addinin Allah, ba ka almubazzaranci ba, ka saba wa Allah ba. An mace na karatu? Wa man anfaqa dirhaman fi ghairi haqqihi faqad menene asrafa. Duk wanda ku ya ba da dirhami ɗaya, dirhami ɗaya kacal ya ba da ba inda ya dace ba, wannan shine almubazzari. A sha mubazzarci da ake magana nan wurin, ashe ba ka ba da da yawa ba ne ban da ya dace a ba da din. Oh, ka ba da da yawa wajen bin Allah ba almubazzaranci ba ne ba, ka ba da dan kaɗan wajen saba wa Allah almubazzaranci ne. Kun gane karatun nan? Wajen saba wa Allah an ce za ka gayyato makaɗi, sai ce to ai tun da dai Allah ya sa muna kusa, to ga wata ₦500 ni ma. To masha Allah, kana cikin mubazzirina, innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. An gane karatun? Sai ce haba malam, dan biyar, wannan biyar din sai da jama'a bala'i gobe alkiyama. Saboda haka wajen abin da Allah ya farlanta zakka, ka buga lissafi abin da zaka hidda ya kama 200,000, to in ka ba da 300 ko 400, Allah daɗi ma yake ji. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Duk ibada ta dukiya, ka riƙe wannan formula nan gaji, duk ibada ta dukiya ba bid'a a cikinta. Ba menene? Ba bid'a a cikinta. Me ake cewa bid'a ne? Ba ƙari ba? To duk ibada dukiya ba bid'a a cikinta. An gane karatun? Ragon layya kana da hali guda nawa ke sunna wajiba kanka? In kanka kuma ka yi bid'a? Ha, ai bayan Allah su nama da yawa ne. Masha Allah, Allah na so. Na rafa wannan karatun. To wannan karatun mun ne kuma shine kuma mu gane ba. Ya sai yawan sallah. An gane karatun? Kana ce Allah da kai nafila raka 10. Raka na? Raka 10. Da ka ba wani bawan Allah wanda bai da abin da zai ci 3,000, wallahi gara 3,000 nan da nafila na raka 10. Na rantsa ma alƙur'ani zai 60. Ladar da 3,000 nan zai ta jama'a ya fi wannan nafila raka 10. Yawa. Da ka je aikin hajjin nafila, ba na farilla ba, na ka riga kai farilla na nafila ba miliyan 1.5 ne ba ba ba? Eh? To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan kuɗin ka raba shi gida uku. Sani aka baka 500 zaka sa? Da gudu ko? To ka ba sani 500, na 500, 500,000. An gane? Ga Malam Jamilu can, shi ma ka je mai 500,000. Malam Isa ka haɗa mai da ban haƙuri. A matsayin shi na alalma ya cancanci fiye da haka. Fi sabi a to bakara na za ka sai bakara. Ita kadai. Shi in ka su ma sani ba sai ka haɗa haƙuri ba, ce to da an shi wannan da ya shi wannan. Amma shi Malam Isa ka zo ce to arama dan Allah ya haƙuri. A jama'a ne da yawa. Da Allah ya haƙuri ga 500,000. To Allah ladan da Allah zai baka ya fi wancan aikin hajji da zaka je kai na nafila. Ya fi shi. Mu ba mu gane fiqh awlawiyat ba a shari'ance. Fiqh awlawiyat mu gane shi ba. In dai lada kake nema to ga lada nan. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo gina masallaci a Madina, ya gina masallacin ne? Fankarar masallaci gina? Na? Me aka yi? Da ma itacen menene? Dabino aka riga masallacin, aka masalla, to ba a masallacin a dai gina mutanen tukun. To da Allah da aka gina mutanen, ya ga masallacin yanzu? Ina tambayar ku. Gaman duk duniyar da ake gina masallacin yanzu irin Madina nan. To haka ake shi musulunci abin da ke saƙon shi kenan, ku gina mutane za su gina addinin. Amma yanzu mutanen mu da yake akwai ɗan basira, mutum sai ya zo makarantar ku, duk malamin islamiyya duk kurigunan su duk sun kode. Sai ce to za mu yi muku azuzuwa guda bakwai. Sai ce Allahu akbar. Ka da Allah ba ka ba zuwa ka da Allah bari ba su. Ta Allah ka ba su. Ba malaman 300 uku, 300,000 uku. Ka gani hadda yara bata gyaru ba. Yo hadda wallahi ka shashe bishiyar ma sai ya hadda. Bishiyar can ba yi magana aji ba, wallahi sai ya hadda. Kuma sai a karanta da Buhari. In an goshi. To amma malam wuya ta kode, ba ma ya kode, Kai kana aji bakwai, aji bakwai mai da Allah. Ba su 300, su da kansu za su gina su da kansu. Allah ji kan Sheikh Abdulaziz bin Baz, masallatan da ya gina duniya, makarantu da ya gina duniya, tun shi ya riga ya ginu. Ai duk wanda ke ɗalibin ilimi ne ya ginu sai ya amfani addini. To amma kan za kana ta wani aji bakwai, wani ce to na gama fanka ku ta tsaya, to ya za a yi ne? Ya le fanka ta da masu jin fanka. Wannan shi ne gaske karatu. Amma kuma mutane da gine-gine suna ta fama da yunwa. To me fa'idar gini ba da yunwa? Sai a zo malamin ma yana kallon Qur'anin ba. Yanzu da abin da muke karatu da mata, wata aka ce ta ja ayan nan ta suratul Maryam. Menene? Na manta wace aya ce ma can ƙarshe ƙarshen suratul Maryam. Ba fa izhari, ikfa'i ke wurin ba, amma sai izhari take sawa. Nace malama sake ja, ta ƙara sa izhari. Nace to dala ku taya da duba, kila ni ne ban gani sosai. Izhari ne kifa ce akfa'i ne. To ga ba san tambaye ka ba. Mutum da Qur'ani amma yana ta sa izharin da babu, kuma ya san ka'idar. Me yake zama ne ya faru? Ku ban labari na Allah. Kage bai ganin bakin sosai, me ya jawo haka? Matsala ta rayuwa. Na'am? Ko canza wasali. Haka duk matsala ce ta rayuwa. Duk wani ba kana iya shekara kana sallah rayuwar maka ba ya ba diwa ko kabili. Sai ke shekara ba ya kabili ko ba diwa. Don me? Limaman na gani lafiya lau. Ba matsala komai. Mu nan duk ba da mashakil ba ne ba. Ba da mashakil ne. Sai wani limamin duk sati sai ya yi ba so uku ko so huɗu. Kabili so biyar. Tun da kuma su da yunwa malam. Kuma su Allah ya taimake su ga kawaici, ga kau da kai. Eh, Allah kara musu imani. Amma ni mutum ya yi sama maka. A wallahi zai kurki limancin ku billahi alladhi. To kashe ni da aka maka Allah shi ke naka cikin yunwa. A ku riƙe limancin ku wallahi. Eh, me yi? Ba ba ka kama labari. Allah ya sauke. Allah ce walam yakturu, ba su rowa. Rowa ba ɗabi'a ce ta mai son shiga aljanna ba jama'a. Wani a gidan shi ma aka ce gishiri ya kare kamar ya fashe da kuka. Kuma yana da kuɗin fa. Kash kash, ku mata dai wallahi ba ku yi amfani da gishiri. Wai gishirin ma wai sai ya korafi. Da Allah cikin kayan gida wanne fi gishiri arha? Babu. Wannan aka ce gishiri ya kare ya bala'i kuma yana da kuɗi ba, to ina kuma ce nama ya kare. To Allah ya sauke. Rowa ba kyau jama'a, duk mai son shiga aljanna wallahi kada ya rowa. An fahimci wannan karatu? Wa kana bayna zalika qawama, tsayuwa daidai akan tafarkin Allah na tsakanin abuzarci da ruwa din. Abdullah dan menene, Umar bin Abdulaziz ya aure Fatima diyar Abdul Malik bin Marwan. An gane? Shi gwamnan sa ne, shi Umar bin Abdulaziz gwamnan sa ne na Madina. Shi Abdul Malik bin Marwan shi ne kuma khalifa. Sai ya aure diyar shi, sai Abdul Malik bin Marwan ke tambayar shi wa ma nafaqatuka, me ya kake ciyarwa a gidanka? Sai ce alhasanatu bayna sayyi'ataini. Yace cewa gidana kyakkyawa ce tsakanin muna na guda biyu. Kawai sai ja wannan ayar, wallazina idza anfaqu lam yusrifu, kaga sayyi'a ce ko? Wa lam yaqturu, kaga sayyi'a ce. Kana bayna zalika qawama. Gidana ba almuzaranci, a dinga zubar da abinci amma kuma ba ƙoro. Me sai na Umar ya faɗi, mun karanta a Buhari yayi, idza wasa Allahu alaikum fa'usi'u. Amma ƙarin albashi to iyalinka su gane ka'idar musulunci kenan. Da ba ƙara albashi ba duk ba kana mutane surutu ba, wallahi zai shekara 5 kenan ba promotion. To da aka promotion kuma sai ga mukus, to ba ka adalci ba. An ka amma ƙara albashi kana dawowa gida kawai sai iyali ka tawo da ledoji guda biyu, nan naman kaji, nan kifi. Ya ce to bismillah, shi lafiya ja lissafi za mu yi. Sai ta zo na kai sai ya buɗe kai sai daga kaji sun mata. Lala mai gida ka zan tuwa ne ba zan ta a ne Allah kawo. Ya ce sai ma kin buɗe wannan kwance mu gani, sai daga kifi ya zo zaro idanu.
Ce to ke ma ke shaida an samu ƙara albashi. Wannan shine adalci. Amma an ƙara ba ma wanda ya sani. To na ba da wannan. Allah ya sauwaƙe. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Bayan Allah masu shiga janna, masu wanda Allah zai yarda da su, Allah ya yarda da mu, su ne wanda ba su haɗa wani abun bauta tare da Allah. An gane? Allah kaɗai suke bautawa, a kaɗa a raya suna nan kan tauhidi. Matsala ya samu wajen aiki ba zai sa ya saki layi ba ya koma wajen malaman menene, malaman tsibbu. A kasuwa da abubuwa suka tsaya ba zai sa ya saki layi ba ya koma wajen duwa. Ko me ya faru, la yad'una ma Allahi ilahan akhar, suna kan tauhidi, ba su shirka ko babba ko karama. Allah ka sa mu cikin su. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba su kisan rai da Allah ya haramta sai dai da haƙƙi na musulunci. Wace rai ce Allah ya haramta kashe ta? Dukkan rai Allah ya haramta kashe ta, ko ta musulmi ce ko ta kafiri ce, haramun ne a kashe wannan ran, dan yana son abun shi yasa ya halicci abun shi. Bil haqqi shine kafiri aka je jihadi, to nan aka kashe shi bil haqqi ne. An gane karatu? Bil haqqi ne nan wurin. Musulmi ya taɓa aure, ya yi zina, ga shaidu guda huɗu, an kashe shi bil menene? Bil haqqi. A ya kashe wani da gangan, dangin sun ce ba su yahe ba, shi ma kashe shi bil haqqi ne. A ya ridda, ya ba addini, ya ce shi ma gari ma duk addini duk ƙarya ne ma malamai suke. Addinin musulunci ma duk ƙarya ne kawai, kawai duk bata mutane lokaci ne. Shi yanzu pagan ne, to a kashe shi bil haqqi ne. Amma ba haka nan ba, ko rago ka yanka ba dalili na shari'a, kawai kana jan haushi kawai sai kama ka yanka. Kai ba ci za ka yi ba, ba sarkar da na aka ce ni ya wata mara ne, sai ka yanka ka ci a jaji habula, sai Allah ya kona ka gobe alƙiyama. Dan an halatta ma yanka shi ne da dalili na shari'a. Me dalili na shari'a? Kana son ka ci daɗi, a layya za a yi, a suna za a yi, a so kake makota su ma su shaida, dalili kenan na shari'a. Amma kanan kawai ce kada uban da ya taba nike da abuna kuma na yanke, kuma wanda zai ci a jaje habula, to zaka ci azaba gobe alƙiyama. Rago ma hawa dabba kenan, balle kuma dan mutum. To amma yanzu musamman ma 'yan siyasan mu, wasu cikin su da an ga cewa zaka zama musu barazana, fa shi ku je ku kashe shi, kuma ka yi ba ci a ji a ɓad da shi, sai can kafa kwamitin bincike har Annabi Isa ya dawo za ka gano wanda ya kashe shi ba. Mutum na kashe ƙasar nan ba gano kwamitin bincike har yanzu ba. Na'am, 'yan siyasa ma fa 'yan uwansu, kada kai magana malamai dama, su malamai dama an kashe su ba wani abin mamaki ba ne ba. Wa qayyin min nabiyyin katala. An mace na karatu a 'yan siyasa ma 'yan uwansu, sai a zo na ce to kan gawa ne matsala ne gaskiya a kawo da shi. Sai a samu wasu wanda su sun ga sun sai da lahirar su, sai a ba su 3,000 3,000. Ba kuɗin kirki ba ake ba da ba wajen kashe mutum. A su sun ga sun sai da lahirar ne, 3,000 3,000 ma sai su kashe ka. Sai zo su ma sallama, ce kuɗi wuce sa a kun mu kashe ka ne, sai su kashe shi akan 3,000 3,000. Amma shi 3,000 ya sha wiwin 1,000, ya ci waina da shinkafa da nama ta 1,000, saura nawa? Shikenan, kuma wuta na can Najeriya shi. Ka kashe mutum kawai ba ka ba dalili. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da kashe mumini ɗaya gara ce ma duniya ta tashi gaba ɗaya wajen Allah subhanahu wataala. A ce ma ba duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi wajen Allah da ce an kashe mumini guda ɗaya. To Allah ya sauke. Wala yazunun, kuma ba su zina. To kaji ka san zai ce to ga to malam, ni fa wallahi na ake samun matsala. Eh, ni gaskiya mun yi bari ta wuce wallahi, to sai dai kuma sai yadda za a yi kenan ka ci wuta. A to wanda ba su zanan me ya same su? Gaman mutuwa suka yi? Ko a taɓa ganin an kai wani asibiti aka ce to likitoci sun duba sun duba sun gane abin da ya jawo mai matsala rashin zina ne. Ka taɓa ganin nan karatun? Babu shi. To tunda ba abin da ya same ka ba zinan mana, ko dole ne? Ba dole ba ne ba. Bin Allah ke dole, sabon Allah ba dole ba ne ba. In bala'in zina kuma ya kama mutum bai ma neman wata mai kyau ha, duk in dai mace ce kawai sai bugi. Mata aure ce, budurwa ce, sakohan ce, tedhan ce ma, kawai bugewa ne kawai. Daidai ya rufe.
Wanda aka ce la yazni zani hina yazni, me zina bai zina lokacin da ke zinan nan a ce yana tare da imani sa lokacin, a sai an cire imani. To wa ya sani kuma bai doma ba? Kuma man da bala'i yanzu yan matan da ma sai kai zina? Na'am, ka wuri guda huɗu mana mu gani waye zai gudu. Eh, baba da kare ke ba wala jis yawa a kana kallo sai ya kare ka cika kaida ya ga cika kaida ya tammat tammat da alhamdulillah. Eh, shi da zamin ya riga cika alhamdulillah. Eh, yaushe yaushe to ka da wasa yake to sai a huɗu kai zauna nan da guda ɗaya. Wallahi in dai ba dai shedan ke zuga ka ba, ba yadda za a ce mace huɗu su yi shiga ba. Wallahi bai yiwa, ƙarya kake. Mace huɗu ba su ishe ka ba. To ina kai ayu ne to. A wannan to don kada kai zanen ne shi na sai to auri guda huɗu mu ga da za ka kare da su. In mu ga kana neman magani ba. Allah ya tsara. To bayan Allah da ba su zina. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan, yalqa menene? Zai haɗu da uquba mai girman gaske. Uquba mai girman gaske zai haɗu da ita. Allah kare mu da kariyarsa. Dan me? Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a lullunka masa azaba ranar qiyama. Wa yakhlud fihi muhana, zai dawo cikin azaba a wulakance. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan salihan, ya aiki nagari, fa wa ulaka min hu yubaddilu Allah sayyi'atihim hasana. Wannan Allah zai musanya kyawawan ayyukansu da munanan ayyukansu da kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kai da ji ka san a sauri na cikin sauri na fasara wannan nan, sai Allah kai mu. Eh, kar mu za a wutan ne za da sauri da wuto. Eh, gara za a wajen gafara da rahama din. Eh, kuma lokaci yayi wa kifa inda amurki. To in Allah kai mu a sake lalutan nan wannan daga yuda afla wal azabu ɗin nan za a sake lalutan insha Allah. Da akwai bayanai birjit nan wannan insha Allah ta'ala. Allah ka samu dace. Wanda ce ina son a taimaka min da addu'a kan Allah ya samu mani sana'a da jari sosai da kuma ne da kuma jari mai tsoka. Kaji bawa Allah ka roƙi sana'a da tukun ai mai tsoka ba a samun ta rana guda ko a hankali hankali ake renon jari ne ya zama mai tsoka. Eh, Allah baka dai mai albarka mai alkhairi, wannan yafi. Kada ka yi sauri fiye da abin da ya kamata. Kuma ce Allah ba mai addu'a Allah ba shi sana'a da zai rinka yi ya taimaki iyayensa da yan uwansa da ƴaƴan uwa da ke tare wajen mahaifinsa. To Allah ya taimaka, Allah ya yassara, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa din. Me wannan ce?
Wannan mace ce take, don Allah malam, ko akwai wani dalili na shari'a da ya hana mace ta sanya kaya ƙanana a gidanta? Domin mijina yana hana ni sanyawa, kuma malami ne a Ahlus sunna. Ko riga ta atamfa sai ya ce sai mai dogon hannu. Ko akwai nau'in sutura da aka hana mace ta sanya a cikin gidanta?
To kun ji ita wannan tambaya take da Allah taimaka mata. In akwai inda Allah ya hana mace ta sanya kaya ƙanana a cikin gidanta. Eh, cikin gidanta ne wa. In akwai a bata dalili, in akwai. Don mijinta babban akar makallahu ne na Ahlus sunna, amma yana hana ta sa ƙananan kaya cikin gidanta fa. Eh, ko a tambace sai ce dole sai mai dogon hannu. Kaji kuma, kaji babban malami kuma na ahlul bid'a. Farar gaske. Ya ai sunna baka haramta abin da Allah bai haramta ba. Da zarar ka kai ga wani zafin kai naka, ka san wannan jahilci ke jawo duk wanda kai shi da zafin kai jahilci ne. Jahilci ne. Ayan gora ta cika da ruwa ba ta me ba ta motsi. Duk wanda ya samu karatu yin sai shi bai zafin kai. Yau mai kama gidan zafin kai cikin addini? Ba fa gidan haya take ba, gidanta ba. Amma wai dole isbagul wane ne?
Sai ta rufe duka hannun. An fashe na karatu. So ga wannan ba addini ba ne ba, baiwa Allah, shegantaka ce, jahilci ne kawai ki dawo mijinki. Muna fatan kuma Allah shirye shirye na addini. Yo, kai da aka ce ma ka sa ta sa ma ƙananan kaya dan kada ka dinga hangi masu ƙananan kaya waje. Ko ba na ba ku labarin muna kasuwa, akwai bawan Allah irin yan matan abin nan sun fito da BCJ duk al'adarsu waje, sai da ya musu kallon tsaf, malam ya saki baki, ya saki ido, ya kalla, sai da suka wuce ce Allah ya sa. Sai da haɗe miyo fa, wai Allah ya sa, an ne bai yi ba. To kai kayi. Allah ya sauke. So babu wannan, duk masu zafafa abin da Allah bai zafafa ba, wallahi su tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Abinda Allah bai haramta ba ka haramta, wallahi alƙiyama bala'i ne gare ka. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi kadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi kadhiba la yuflihun. Kada kawai ku dinga kirkiro mutane halal haram halal haram, Allah kuma bai faɗi ba. Allah ce ba za ka rubuta ba duniya da lahira in dai kana kirkiro doka kana sawa matanka ba Garba dalili. Allah sauƙi. Na'am. Wa karanta su?
Yanzu zan karanta.
To kai kama duka za ka karanta ai.
Wanda hada wani.
Kuma ta bai karanta ya zo naɗe.
Menene hukuncin kasuwanci? Mutum ne yana karantar da yara.
Yana karantar da yara. Aha.
Idan za a sai masa littafi, sai a ba shi kuɗi.
Na'am. Idan za a sayo yara makaranta littafi, littafai, za a ba shi kuɗin ya je kasuwa ya so.
Ya siyo.
To za ya
Amma idan ya je kasuwar, sai a rage mai akan yadda
ake saidawa. Aha, da kyau.
Ma'ana kan yadda yaran suka
ba shi saƙo.
To malam, menene hukuncin wannan riba?
Wani riba? Wai tambaya riba yake, ina riba? Me sai da shi riba? Za a sai wa yara littafin makaranta, an baka sako kan 500 500, ka je kasuwa ka samu 500 ba 30 30, wai shi wai 30 30, wai shi ne riba, wai shi to wannan ba riba bace, haramun zaka ci. Ba wanda ya saka mai da musu canjin su. In kana buƙatar da zan hau mashin, to a biya ka kuɗin mashin tun farko, tun za ka tafi ciro ka kuɗin mashin na zuwa da dawowa. Amma nan babu riba, nan wani ba magana riba, da musu da kuɗin su. Na'am.
Kuma su ma malam masu saidawa, dama suna rage mai akan yadda suke saida mai.
To. Yawa, eh.
Saida ma wasu. Shine.
Eh, shine ai, sai mai da masu canjin su. Ba shi kenan ba.
To, don Allah ya yi nasiha ga 'yan uwa 'yan social media.
A yi nasiha ga 'yan social media, me suka yi?
Game da yada abubuwa marasa kyau.
To.
Kamar abin da wasu ke tallatawa.
Na'am.
Na cin mutuncin Annabi Sallam.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko ko kuma wani na taka Alƙur'ani.
To.
Ko goge ba haya Alƙur'ani.
da Alƙur'ani. Na'am.
Ko yin
Eh, mun ji me ya ƙarshe ne. To, ya ce a ji hankalin masu social media ko? Eh, ya kuna da yawa na masu social media. Cewa ku bi a hankali, za a social media za ga wani na katse kashi da Alƙur'ani, kai ma sai ka tura wani kuma, ko? Ko a ga wani na taka Qur'ani, kuma sai ka tura wani. Ko a gana zagin manzon Allah, kai kuma sai ka tura wani. To yanzu kai ma ai da kai da wanda ya yi din duk ɗaya kuke. Duk da kuke. Ai ba a yaɗa barna cikin al'ummar manzon Allah. Da ka gani wajibi ne ka kotelin abin, ka tsayar da abin a kanka. In ma kana da halin da zaka shiga ma ka fidda wannan abin baki ɗaya ma, ka fidda shi, ba ma wanda zai ƙara ganin shi. Amma kana ta kuma ƙara tura mutane, to me fa'idarsa? Innal ladhina yuhibbuna an tashira fahishatu fil ladhina amanu, menene?
Azabun alim.
Ji suratul Nur. Kana sa alfasha da dinga yaɗuwa a al'ummar manzon Allah kenan. To yanzu da ka turo man ana kaza kashi da Qur'ani, to farin ciki zan yi koko ka bata man rai? Kuma na amsa. To na amfanin tada hankalin musulmi bayan Allah. Ai labarin alkhairi yake yaɗawa, mutum ya ji ya murna, ba labarin sharri wanda zai ji hankali ya tashi ne yana da imani. Allah kare mu da kariyarsa. Na'am.
Me kake cewa ne?
Wannan mai addu'a ne.
Me ne?
Wanda ya shi ta rasu.
Wanda mahaifiyar shi ta rasu?
Diyarsa.
Diyarsa? To an ce akwai bawan Allah wanda diyarsa ta rasu. Muna fata Allah gafarta mata, Allah mata rahama, Allah sa ta huta, in ta mu ta zo Allah sa cika da kyau da imani.
Wannan kuma ya ce mahaifiyar shi ba ta da lafiya, yake buƙatar addu'a.
Shi mahaifiyar shi ce ba ta lafiya, to muna fata Allah ba ta lafiya, Allah ba mu lafiya baki da. Na'am. To akwai Salisu ma an ce dan nashi ya rasu, ba ma an ce ba ne ba, dan nashi ya rasu, Allah gafarta masa, Allah mai da mafi alkhairi. Na'am.
Mutum ne yake aikata wani sabo kuma mai zunubi sosai. Malam, na yi ƙoƙarin denawa amma abin ya ƙi yiwuwa.
Na'am.
Domin har rantsuwa na yi na daina, amma daga baya na koma.
Yawwa.
To malam, ya za a yi na daina kwata-kwata?
Yana aikata sabo ne mai laifin girman gaske, yayi yayi ya bari abin ya ƙi yiwa, har rantsuwa ya daina kuma sai ya koma ina? Ya koma kuma kan zanubin. To yanzu ya zai yi? A yadda zaka abubuwa guda biyu ne. Na farko dai ka yaƙi shaidan, inna shaytana lakum aduwwu menene fattakhidhu aduwwa. Abokin gaban ka ne, abokin gaba kana kallon shi ne ko na yaƙa shi? In ka bar shi baka yaƙe shi ba zai yaƙe ka. So ka yaƙe shi da kanka, na farko kenan. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Da wannan sabon ya zo ma zuciyarka, ka tuna da tsayuwarka gaban Allah subhanahu wataala, ka tuna cewa zaka tsaya gaban Allah, me zaka ce wa Allah? Ka hana ranka abin da take sha'awa, sai samu aljanna insha Allah. Na biyu, duk abin da ya dame ka duniyar nan hada shi da alqur'ani. Ko mai shi kuwa jawo qur'ani cikin dare, karanta, kai tawassuli da shi. Abin da ya dame ka dan yayi kalan, qur'ani bai ruguza shi ba, wallahi yayi kalan. Ko ba jima ko ba daɗe sai ka ga bayan shi, inda ka sa da shi da qur'ani. Don duk duniya ba irin qur'ani babu. To amma matsalar mu shine yaqinin mu, ko gane ba, yana da rauni. Ce to malam da ya sha karanta qur'ani, bari mu karanta dai mu gani, abu shikenan kuma. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna kasakanka cewa Allah zai karɓa. Balle qur'ani malam jaraba gani, wallahi mun sha jarabawa. Abin da za ka kaza da ka banka mai qur'ani kai tun shi sai ka wuce, sai ka scaling through kawai shikenan, an wuce ko.
Na.
Allah ka gafarta mana zanuban mu. Alaikum salam.
Allah zai iya zama israf mutum ya yanka wata dabba ya aje a cikin gidan sanyi a riƙa ɗiba ana dafawa ana ci.
Ne. Kai, wannan alaramman nan
Maƙwabta babu su, Su maƙwabta ba su saba.
ba me? Wai mutum ne yanka rago cikakke ko tunkiya, eh, ko dabba, to na ji dabba, sai aka sa cikin firij ana ɗiba kaɗan kaɗan ana miya.
Dabba kawai.
To wannan barna ne shi ma. To wani barna ne nan wani? Wai ya makwata ba su ci ba. A abin da za ka ce, abin da ya kamata sai ɗiban makwata ciki. Amma ko sa ka yanke ka je don ka huta da so nama gobe a so nama jibi, to me matsala ciki? An fahimci wannan? Amma yana da kyau makwata su shaida, don ana menene so ya nama kaga za su jin ƙanshi. An gane? Kaga iyayenmu ba karatu da yawa, amma sun riƙe wannan sunnan. Duk da ka san da muna yara ba a cin shinkafa sai da sallah. Billahi lazi, ba a cin shinkafa sai da sallah, ba a cin tuwon masara sai da sallah. In ga ku an ci shinkafa, to gidan mawadata ne, su kuma ranar juma'a ake ci. An fahimci wannan? Haka muka taso mu gani a nan garin. To duran da aka yi shinkafa ɗin nan, ko aka yi wake, shinkafa da wake, to insha Allah ta'ala makwata na dama da na gudu sai a ɗiba a cikin menene faranti haka nan ko kwano, sai yara su kai su masu shaida. Kaga amma yanzu mutum in giwa ma yanka gidan shi sai cinye, ku ba ku ji komai ba. Kuma sai ku hito da ku da shi ga ƙarshen bishiya su kai ƙasan nan, ƙasan nan wai abubuwa su ya gama burushi ba da cinye kaza. Shi ma zai fara kokawa don kan ma ku ce bai taimake ku ba. Ta ga wannan ba haka ake so ba. Allah kai ka sa maka wuce ka'ida gaskiya. Mun shiga bai takwas, kai kuma ka jawo. Allah shirya mu shine addini. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce babu gwamnati, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu kun guje mata. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya.
Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.